Gurmaɗa za su yi min, ba za su taɓa fanshewa ba. Matsala. Ni wallahi ban da matsala, ban da teshan a Gurmaɗa sama da Manan Garkuwa. Saboda ni yanzu a duniyar dambe da ni a yanzu fata na an gana buge shi ko haka ko dafawa ma.
Ko ya tsanshi.
Ni malam ne. Ƙarfinka da lokacin shi ne jarin ku matasa.
To, assalamu alaikum maza da mata, babba da yaro, naku mai magana D Malam Abbas TV ke tare da Sakwara, Sakwaran Lagos, Sakwaran Ibadan, Sakwara da ba a cinki da miyan kuka, Sakwara na Shagon Habu. To Sakwara, barka da wannan lokaci, barka da warhaka, ga mu a garin Sokoto.
Gaskiya ne.
Na ga kaman bakinka akwai motsi, kaman akwai maganganu akan bakinka, dan na ga yadda ka fito kaman a fusace, kaman dai ya ne, amma masu kallo za su san da waye suke tare yanzu.
Gaskiya ne. To, assalamu alaikum iyayen gidanmu kudu da arewa da Gurmaɗa, masu bibiyan mu suke kallon mu da masu ƙaunar mu da ma marasa ƙaunar mu. Ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Naku ne Sakwara Shagon Habu Malumfashi, mai inkiya da Sakwara Shagon Habu. Ina ma kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato.
To masha Allahu, Sakwara, yanda na ga ka daɗe a Sokoto, kuma ka san an ce idan ka ga mutum ya zauna a guri to yana jin daɗin gurin, ko da ma baya jin daɗin gurin, ka san komai makaddari ne na Ubangiji. Ga ka a gidan Tambuwal.
Gaskiya ne, gani a gidan Ciyaman Tambuwal.
Masha Allah.
Gaskiya ba komi ne ya sa na zauna Sokoto ba. Ka san mu 'yan wasa za ka zo gari ka ga gari ya ƙi ka, kuma ka gudu ka bar gari.
Gaskiya ne.
Ni kuma a yanayin tsarin rayuwa sai na ga hakan in ne ba daidai ba ne ba.
Gaskiya ne.
Saboda to menene gurina? Gurina an ga ina faranta ma masu kallon mu rai. Yanda suka shigo mu ga su ga mun sa su farin ciki, a ce a kullum muna sa su farin ciki.
Gaskiya ne.
Mu kuma ya kamata kamar yadda muke so mu sa ga mun sa su farin ciki, su ma haka suke so su ga a kullum muna cikin farin ciki.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne ba?
Ƙwarai.
Amma akwai wani abu da ke kashe mu.
Na me kenan?
Ko ba haka ba ne ba? Mu a yanzu an ce kaga an kawo ƙungiya ta Jamus, wadda wannan ƙungiya ce ta Jamus wanda yanzu dan wasa bai isa abin da bai dace ba wanda ba a dakatar da shi ba, kuma aka ba shi suspension ɗin nan, ko ya ƙi ko ya so dole ne a shi suspension ɗin nan.
Na'am.
To amma minin ɗin ƙungiyar ya kamata a ce muna da haɗin kai ya mu ya mu ƴan uwanmu, ko ba haka ba ne ba? Kaga mu har yanzu muna da dama game da sana'an nan. To amma menene ya cuci Sakwara? Ba komai ba ne ba wanda ni ba a ɗauke ni bakin komai ba.
Kamar yaya?
Yawwa, ka sa ita rayuwar duniya a ittaqillah yan sama kunta, ko ba haka ba ne ba? Ko mu ka rinka kamanta tsoron Allah cikin rayuwanka, ko ba haka ba ne ba?
Ka ji tsoron Allah. Gaskiya ne.
Yawwa, domin ana fifita mu game da wasu a arewa.
Na'am.
Saboda ni a damban wani damba ne ban mu arewa ba, ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne. Yanzu
Ya Hausawa suka ce faɗa da mantuwa fa shege ne fa.
Gaskiya ne. To Sakwara, ka ce kamar ana fifita wasu a arewa fiye da kai yanda ake dambe a ɓangaren dambe, ɓangaren Jamus, tun da ka ce wata ƙungiya ne. To yanzu kamar misali 'yan kallo za su san ana fifita kamar su wane ne fiye da kai, ko kuma menene ake maka wanda kai baka jin daɗin, kana ganin kamar ana maka fifiko ne a kai?
Gaskiya ne. Ka haka kamar yanzu a rayuwar duniya ni a Jamus ban taɓa damba wani guri ba in ba Jamus ba. Kuma a kulle mutum ina yaro ƙarami nake matashi ka amince. Ba babu wani Ahmed ɗina wanda ya ja lokacin da na ja ba. Har gobe fa da ƙarfi na fa.
Gaskiya ne.
Har gobe kuma ni yaro ne matashi mai jini a jika.
Na'am.
Ko ba haka ba ne ba?
Na'am.
Amma kuma ƴan uwanmu da dama wanda ake fifita ni da su, ka gane? Ana zuwa a je a nemo masa abin da ni ba a zuwa a nemo min. Ko ba haka ba ne ba?
Na'am.
Kuma ana fifita su menene a kai su gurin da Allah nan ne bai kai su ba, amma kuma ka san ko me za ka yi in babu jama'a ba za ka taɓa zama haka ba. To amma kuma an ce mahaƙurci Mai haƙuri shi kan dafa dutse ya sha romansa.
Eh, gaskiya ne. Mawadaci. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne ba? An sa ƙungiya, kuma ƙungiyar nan muna bin ta sau da ƙafa.
Na'am.
Kamar yadda mu muke bin ta sau da ƙafa, ya kamata a ce ni ma sun mun wani tallafi wanda ya kamata a ce duniya ta san da cewa wannan fa yaron ya bauta ma Jamus. Kuma shi ma ga wannan albashir da Jamuwa suka yi mai wanda zai taimaki rayuwar shi, ko da bayan babu rayuwata ko iyayena suka ga wannan Za su yi alfahari da shi.
To dama misali ƙungiyar Jamus ita take ɗaukan ɗan dambanta ta kai shi wani guri ko ta nemo masa wani abu a ɓangaren ƙungiyar dambe na Arewa, ko kuwa ya menene kake so 'yan kallo su fahimta a kai?
Yawwa, abin da nake so 'yan kallo su fahimta, akwai 'yan damben mu da yawa waɗanda suka yi hazaƙa, suka yi ƙwazo, suka je suka yi damben da ya dace. Ko ba haka ba ne ba?
Ƙwarai.
Ni a harkar dambe kaga kamar Bini, Port Harcourt, ko ba haka ba ne ba? Lagos, Sherikara, Ogere, ko ba haka ba, inda ban tsaya ne masu damben da na fidda su na share masu hawayensu ba.
Na'am, na gane.
Ko ba haka ba ne ba? Kuma akwai 'yan damben mu da dama za ga an ba su a division wannan na karramawa ne na za mu zalla, kamar yadda aka sa ƙungiya aka zo aka yi taro. Amma ni kuma ba a taɓa cewa a ga wannan certificate sakwara ko a ce Yawwa, ko a ce sakwara kai ma kamar yadda ka fafata mana dambe a Jamus, bari mu ma wani tallafi wanda a yau ko da yau ka bar dambe ka san inda gobanka
An baka ba. dambe, da za ta kaya, gaskiya ne.
Yawwa.
Na'am.
Kaga hakan ni ma zai ƙara sa na farin ciki a rayuwana. Kuma kamar yadda ka ji na ce ma wai ana fifita wasu gamu, ai wasu ɗin ba wai yin su ba ne ba, yin jama'an ne yan kallo zuwa ake ana neman masu tambaya a faɗi a tashi. To mu me muka tare masu, me muka ɓata masu rai wanda mu ba za a iya taimakon mu ba game da wannan zuwa a faɗi tashin?
E to sakwara, kana ganin cewa mutane ba za su yi tunanin, wasu za su iya faɗin cewa kaman yanayin biyayya ne da ake ma ƙungiyar, ko kuma ka bincika ka gane cewa wane irin biyayya shauran suke ma ƙungiyar ne, ko kai da ba ka yi a ciki?
To gaskiya ne, kuma kai ma ka ce haka. To ni har ga Allah ba irin biyayya da bana masu, ko ba haka ba ne ba? Wasu aka san su, na san su a ciki, kuma a cikin su ba wani wanda wani abu ya taɓa haɗa ni da shi, ko ba haka ba ne ba? Abu ɗaya ne na san ni ya taɓa haɗa ni da, ba ma ƙungiya ta bace ba ta bani suspension ɗin, kudawa ne kuma su ma dan su isa saboda kwamiti ne. Ko ba haka ba ne ba? Damban Sha'aban da Bagon Zayyanu, damban motar da muka yi Birnin Kebbi, wanda ya mai kafa ana ta ya ture shi, wanda damban nan ba kisa ba ne, saboda mu dai abin da muka yi magana kan shi shine yasa aka ba da kisa, ko ba gane ba? Kuma aka ce mu za mu tada da tsoma, kuma aka ban suspension sati 3. Kuma suspension nan da aka ban, shi yaron ya to dan roƙon mu alfarma, aka maida mashi sati 2. Kuma a haka na tsaya na zage ni na buci wannan sati 2, kuma na nemi alfarma laifin da na yi ban wata wani haka ya ƙara
Ya ƙara faruwa. Na'am.
Saboda menene? A rayuwar mu ta duniyar nan da muna dambe muna yara ƙanana, ba mu da masu gidajen da ya wuce cewa 'yan uwanmu 'yan nan mu wanda muke gani, wanda ke gaban mu. Ko ba gaba ne ba? Kuma muna fatan Allah ya ba mu iko mu kai irin level ɗin da suka kai ma rayuwarsu a matsayin su na sana'arsu.
Na sana'ar su, gaskiya.
Yawwa. To kuma a lokacin kuma Allah ya ɗaukaka mu, mu ma daga baya gasa an ce mahaƙurci Mawadaci, yaro da rarrafe yakan zama ango, ko ba haka ba ne ba?
mawadaci. yakan zama babba, Gaskiya ne.
Haka kuma ko Sokoto da kake gani, a yi lokacin da ni da inda muke zuwa, duk in muka kai gari, wallahi dukan ni da shi ba wanda bai duka guda guda. Ko ba haka ba ne ba? A dambe ni komi za a yi mun, gurma da za su yi mun, ba za su taɓa fanshiwa ba, saboda ni sun sani na sha in sa su su tagumi, in sa su su zubar da hawayensu. To yanzu sana'a ce kuma saboda su suka ɗaukan maransu fa, saboda ba zan ɓoye ma ba, akwai wanda yanzu a rayuwar duniya fa idan yanda ya ga an buge ni, buge wannan da ake masa Sokoto, ko ba ka ba ne, da dai Allah ke kawo, kuma ba wai yanayin wasa ne, kuma duk mai haihuwa dole a yi mai mutuwa.
Mutuwa na.
Ko ba ka ba ne ba?
Duk mai samu zai rasa.
Yauwa, duk mai samu zai rasa. To ni wannan bai dame ni ba, saboda na san in na fara ne ma.
Na'am. E to amma kamar yadda ka faɗi cewa Gurmaɗa, ka sa Gurmaɗa tagumi, ka sa Gurmaɗa kuka, ka sa Gurmaɗa tunani, to kai a Gurmaɗa ba wanda kai yanzu kake da sauran hawayensa a kansa?
Gaskiya a gurin ma na samu wanda nake da hawayen shi, babu ƙarya.
To wane?
Ka san ita gaskiya ɗaya ce.
Eh, to wane?
Kuma wai yaron da ban taɓa tsammani ba ga rayuwa. Ka san ita rayuwar duniya ba abin da baka yi tsammani ba a rayuwanka
shi zai baka mamaki.
Matsala. Ni wallahi ban da matsala, ban da tension a gurin ma da sama da manan garkuwa.
Manan
Saboda ni yanzu a duniyar dambe da ni a yanzu fata na an gana buge shi ko haka ko dafawa ma ko ya shi dangwala ƙasa, to zan yi farin ciki sosai, saboda ni ma ina da wannan muradin ga rayuwa na.
ko yatsan shi ya dangwala ƙasa.
Gaskiya ni a gurin ma daban da waya ga dambe sama da wannan yaron.
Ita shi kadai tallin tal.
Gaskiya ni manan garkuwa ne kawai ke kawo min tension game da rayuwa ta ga harkar dambe.
Saboda ka lura da dambe, akwai damben da na sa ma raina cewa ni ke da winin ga dambe da ni da yaron. Amma wani hukuncin Ubangiji, ka san ba wani mai yi in ba Allah ba. Sai ya gani ne kuma ba wai wani abu kuma gani na da ba ko wani abu.
Gaskiya ne.
Haka dole ne, eh, haka mun ni yanzu ba Mai Takwasara, in yanzu za a yi misali aka ce waye wani abun gannan wayan shi a harkar dambe.
Eh, wanda yake bashi matsala.
Kaga zai ce Sakwara. Haka mun Yalo Dan Suru ma haka. Saboda shi bai ma taɓa buge ni ba, Sojan Kyalle ma haka bai taɓa buge ni ba. Ko ba haka ba ne ba? Akwai gwarma da dama an da kirawo masu cewa kai ni fa ka san kowa da inda tauraruwar shi take haska.
Na'am, gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne ba? Amma ni ko a arewan na sha in share masa wayansu. Suna cikin son gurin gagwani ya hito yana kawo matsala, amma ni kuma na zo kaure masa.
Za ka share musu shi.
Yauwa, zan share musu.
To alhamdulillah, kamar yadda kake magana cewa in Manun Garkuwa, a yanda zamani ya juya da dambe, mafi yawancin damben babban dan dambe kamar irin ku in za ku yi sai an samu kuɗi. Yanzu kana ganin Manun Garkuwan da ya zo Sokoto ko kuma ka je ka same shi inda yake dambansa, dole sai an samu kuɗi za ka yi ko kuwa a'a?
A ni ai ba an sa mana kuɗi ba, ni babban guri na ka san menene? Babban buƙata na, duk in na je gidan dambe na gan shi, ban shakkun in kama shi nan gidan mu.
Duk da yana da nasara a kanka.
Yawwa, kuma ba komai ba ne ba Allah ke kawo mai wani nasaran fa akan shi. Akwai yan damben da suna ganin haka yana da ɗan nasarar kaina, sai su ringa kira na suna ƙara kashe min zuciya.
Suna ce maka.
Yawwa, suna cewa kai bai kamata ba in haƙura da damben nan, zuciyata bata bani ba. Kar ku mance cewa ni ba sai na fito kamar ba zan aikata ba, ku kuma na aikata.
Kake yi.
Yawwa.
Na ruwa mai aikin sanyi kenan.
Yawwa, kowa da yanayin salon shi, kuma kowa da yanayin yadda yake tafiyar da rayuwarsa. Ko ba haka ba ne ba? Kuma kowa da yanayin menene ake cewa picture din shi ne.
Eh, Picture ɗinsa na rayuwa, eh, gaskiya ne.
A gani.
To Sakwara Sokoto dai ta karɓe ka.
A ni Sakwato ban kuka da ita. Saboda menene? Ba komai ba ne ba, amma ku yi haƙuri don Allah masu gidajen mu. Akwai wa'anda a Sakwaton ba ƙarya, kamar yadda na ce ni yanzu ina ganin ba a zo ana neman mun wasu dafo ake taimaka ma yan uwana yan dambe haka, ko ba haka ba ne ba?
Abubuwa dai gaskiya ne. Tambaya ba ƙarya ba ne, eh.
Akwai wa'anda a Sakwaton sun faɗi sun tashi safa rana Yauwa, na zama wani abu.
Ganin ka zama wani abu.
To amma ɗan adam arziki ne tare yake bai cika 10 ba. Ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne.
Kan kuma ce tsakanin harshe da haƙori ma ana samun ala. Ko ba haka ba ne ba? Ai ta rayuwar duniya, don abin da mutum zai san ya ma kuskure gare shi, har ya san ya ma laifi gare shi. Ubangijin mu ma Allah da ya halicce mu fa, muna roƙon shi mu yi abin kuskure, mu zo kuma mu yi sallah, mu yi ibada, mu daga hannu mu roƙe shi, mu ce ya Allah muna roƙonka kai gafarta mana wannan kuskuren namu gare ka.
Domin ya yafe mana.
Yawwa, ko mu ringa Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith.
Ba Islam.
Yawwa, kaga addu'a ta shiga.
Allah ce ta abin nan, gaskiya ne, ta kare kai.
Kare Yawwa, da in zaka shiga bayi zaka yi wannan, ko ba ka ba ne ba?
Ƙwarai kuwa.
Kuma zaka zo ka taimaki rayuwanka, saboda ka so ita addu'a duk yanda kace ɗaukar ta Ba kaɗan bace ba.
Ta wuce nan.
Ayar Qur'ani ba wasa ba ne. ko ba ka ba?
Gaskiya ne. To,
To amma har mutum ya zo ya ma kuskure, ya zo ya nemi gafaranka, ya kamata a ce ka Ko ba
Ka yafe, gaskiya ne, tunda Allah ma mana mai kuskure kuma ya yafe. Gaskiya ne. To Sakwara, a cikin 'yan dambe gaba ɗaya wane ne amininka?
Gaskiya ne.
Saboda Eh, wanda amininka ne, wannan tight friend ɗinka ne, mutum wanda kake jin daɗin alaƙa da shi da mu'amala da shi a rayuwa.
Babban amini na. Gaskiya ne, Dogon Shegiyan Mota.
Dogon Shegiyan Mota.
Gaskiya ne, banda babban aminin da ya kai shi.
Gaskiya.
Aliyu ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya, banda babban amini da ya kai shi.
Gaskiya ne. To a Gurmaɗa kana da aboki?
Gaskiya ina da aboki.
Wane ne?
Eh.
Wane ne?
Me yasa kai masa sauran tambayar nan?
A'a, to ai saboda akwai Gurmaɗa da kace Gurmaɗa ka bugi Gurmaɗa kala daban-daban. Kuma ni na san duk ko gaba kake da gari gaba ɗaya sai ka samu wanda kake taka da shi ta zo ɗaya.
Gaskiya ne.
Na'am.
Babu shi in ba Shagon Labaran ba.
Allah sarki. Kuma kun taɓa damba da shi?
Gaskiya ba mu taɓa damba da shi ba.
Eh, to ya tabbata aboki.
Wallahi.
Amma nan gaba kana ganin za ku iya dambe?
Saboda ni menene, duk in zan gan shi na ce mai masa. Ko ba haka ba ne ba? Girma nake ba shi sosai. Shagon Labaran gaskiya ban taɓa dambe da shi ba. Ko wani yaron shi ya ga ma zai kama ni harkar dambe yana Gaskiya ban da babban amini sama da shi a gurin
Zai ce a'a. Na'am. To ɓangaren kudu ba?
Gaskiya a ɓangaren kudu ba yana faɗa ba, kowa ya sani.
Eh, to ai akwai wanda sababbi ne a kallo, ya kamata su sani.
A ɓangaren kudu ban da babban amini wanda ya kai ɗaya Autan Sikido, gaskiya ne. Saboda shi duk abin da zan mai ko in ɓata mai rai bai abu, kuma muna da mu. Saboda tun muna yara muka taso.
Kuma kuna dambe, kuma aminin ka ne ɗan Yalan Sikido.
Eh wallahi.
Gaskiya ne.
Wanda babban
To alhamdulillahi, yanzu yanda ka faɗa haka kowa ya san kana da mutane a ko'ina. Wane fata za ka mai iyayen gidanka, saƙonka na ƙarshe a ɓangaren gurin kowa da kowa?
Kamar da wannan maganar da na fito aka yi firar nan da ni, ko ba haka ba ne ba, in na ɓata ma wani rai ya yi haƙuri. Mun san ɗan adam arziki ne tare yake, bai cika goma ba.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne ba, kowa da yanayin rayuwar shi kuma kowa da yanayin fahimtar shi.
Na'am.
Wannan magana ce ne wanda ya kamata Yauwa, kuma a cikin rayuwa ya kamata kamar yadda kuke diddiba firaren mu, ya kamata ku yi tunani game da wannan firar da Saboda ni a wannan firar da ne akwai abubuwan da ya dace a ce na faɗa ban faɗe su ba, ko ba haka ba ne ba, saboda ƙarancin lokaci.
take cikin ranka. Na'am. Ƙwarai kuwa.
Ka san ko me za ka yi dole sai ka yi haƙuri gaba.
Sai ka na gaskiya.
Allah na ɓata mu wani rai a ciki.
Ya yi haƙuri.
Fatan dan Allah ya yafe mana. Kuma in na yi kuskure ga wannan magana, to inda gyara a cikin ta, dan Allah Allah ku gyara mana. Kuma ina godiya, Allah ya saka da alkhairi mutanen garin Sokoto, ina muku fatan alkhairi, kyakkyawan zato. Kuma mutanen Kebbi, wannan yanki na da ake na Gurmaɗa, ina muku kowa fatan alkhairi, kyakkyawan zato. Kowa
Da kowa bisala.
Ya ji daɗin shi.
To, na ku mai magana Di Malam Abbas TV ke tare da ku da Sakwara na Shagon Habu. Muna muku fatan alkhairi, wataran za ku ƙara jin mu. Sannan diga mai sako ko wani bayani ko kuma labari kake so ko sako dai gare ka, ga namban Di Malam Abbas TV nan a namba in kana nema ma magani kake nema duka dai ka kira. In ma sako ne wajen Sakwara, ina Sokoto ni ma shi ma yana Sokoto. Sannan insha Allah ma wani sako kake da shi in ka kira ni to sako zai isa wajen Sakwara insha Allah.
Kuma da Allah ina da wani magana a cikin firar nan naku. Ina mai gida na Musa mai shari'a ya kuma fatan alkhairi, kuma ina mai gida na Faruku Jega fatan alkhairi, ina mai gida na Sani Nato fatan alkhairi, ina kuma abin da ke kuma ina mai gida na Ribaɗa Funtuwa fatan alkhairi, fatan gaisuwa za ta ƙarasa gare shi. Kuma ina koma Benin, ina mai gida na Bello da je baya fatan alkhairi da fatan yana cikin ƙoshin lafiya. Saurayen masu gidajen mu wanda ba su san su ba kuma ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Allah ƙara mu annabi daraja don dalilin Muhammadu Rasulullahi
Masha Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Godiya muke.
Maganin ulcer.
Yawwa.
Na sha maganin nan na ji daɗi.
To gaskiya.
Wallahi ingantacce ne, maganin ulcer mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke.
Godiya nake.
Yanzu ulcer lahiya lau.
Yawwa. Yawwa.
Ulcer kowace iri ce, in ya sha wannan magani Allah zai raba shi da ita. Abinda a kuɗin magani ne ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ka ya baka kuɗinka.
Shahararren magani na olsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na da dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya.
Mala.
Abbas.
Maganin sanyi idan kana nema, idan ka ji gaba gaba
Gaba gaban ga, yawwa.
Yawwa. Ka zo kuma baka san bi malam ba, to ka zo gurin masheki.
Masheki.
Za a kai ka gurin bi malam.
Masha.
Ma dai maganin wancan garanti ne.
Masha Allah.
Yawwa, duk wanda
Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulsa wurin dima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne, ya kaga tsada.
Tsada.